وصحبه قادة الأكياس. ورضي الله تعالى عن حتم الأولياء أبي العباس وعن خليفته على الإطلاق الملقب بإنياس ومن تبعهم بإحسان بلا تردد ولا وسواس. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, assalamu alaikum ayyuhal mustami'una wal mustami'ati. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Bayan haka, ‘yan uwa, muna mana gaisuwa irin wadda addinin Musulunci mana tanadi. Gaisuwan nan mai tsarki mai albarka, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Baya ga haka, mune wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya, wanda a cikin hikimarsa da yardarsa da furewa ta daga wajensa, yadda ya lamunce mana zawwa wannan rediyo na Tambara, inda lokaci duk muna tsayawa muna tunatar da kawunanmu game da addinin Musulunci. Da fatan abin da za mu karantawa mai nuna umarni akan a aikata, Allah shi ba mu ikon aikata shi. Wanda yake kuma yana nuna hani, muna fatan Allah ya hane mu akan wannan abin don girman Alƙur'ani, don alhurmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu manta da iyayenmu da malamanmu da kakannin da suka kwanta hannun dama tun daga Annabi Adam har ila yaumina haza. Allah kai ne mai rahama, Allah ka yi musu rahama, Allah ka yahe masu. Mu da muka rage a wannan farfajiyar duniya, ya Allah, ranar cikawanmu Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ka sa rayuwa ta rabu da gangar jiki muna masu cikakken imani.
Amin.
Muna hurta kalmar shahada a bakunanmu, muna cewa la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah, wannan wata da muke ciki mai alfarma, wata mai albarka, wata na Ramadanu. Allah, muna roƙonka ya Allah, gafara nan da kake rabo, Allah ka sa muna cikin waɗanda za ka yi ma ita.
Amin.
Allah, rahaman nan da ka yi rabo, ya Allah, muna tsammani ya Allah, Allah ka sa muna cikin waɗanda za ka yi ma wannan rahama.
Amin.
Allah, cikin kwanakin ga 10 ka yi alkawali kana ɗewutarsa al'umma dubbai dubbai daga wutar jahannama. Allah ka sa muna cikin waɗanda za ka ɗewutar suwa.
Amin.
Allah ka taimake mu duniya, Allah ka taimake mu alkiyama.
Amin.
Bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة التوبة مدنية وهي 130 آية. ولذكر الله أكبر. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Jinka.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyyil karimi. Suratul Taubati. Wannan sura ana ce da ita Suratul Tauba. Madaniyatun, Madina ta sauka. Illa ayatayn akhiriha, sai dai aya biyu na ƙarshen wannan sura wanda da gare ta ta ƙare. To ayan biyun aka ce su a Madina aka saukashe su. Ɗungurum ɗin wannan sura tana da aya ɗaiɗai, aya 130 daidai. Shine walam tuktabu fiha basmala. Wannan sura ba a rubuta mata bismillah ba. A Alƙur'ani yana da surori 114. Kowace sura tana da bismillahir rahmanir rahim, illa Suratul Tauba, ita ko ba a rubuta ma bismillahir rahmanir rahim ba. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam yumar bi zalika, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi umarni a rubuta bismillah ba a cikin wannan sura. Kamar yukhaz min hadisi, kamar yadda aka riko daga cikin hadisi wanda rawahu Hakim, Hakim ya rubuto shi. An Aliyu, an Ali, an jiyo daga Sayyidina Ali, ya ce anna basmalata amanun, Ita bas bismillah duk inda za ta zo to tana zuwa na da aminci. To wahiyar nazalar lirafil amani, ita kuma wannan asura ta sabkana domin ɗauki aminci tsakanin mumuni da kahiri. Tana bayyana ma dalla-dalla, kai mumuni riƙe imaninka, tsakaninka da kahiri ba wata zumunta, tsakaninka da kahiri babu wata jituwa. Wa an Huzaifa, an je daga Huzaifa ya ce annakum tusammuna ha suratu tauba. Huzaifa ce ku kuna suna ma wannan sura suratu tauba, amma asalin sunanta wahiyar suratul azabi, ana ce da ita suratul azabi, sura ta azaba. Shissa na gaya mana wannan sura ta suratul tauba da surar da muka kare a jiya suratul lanfali, surori na waɗanda ba abin da suka yi bayani dalla-dalla illa mumuni ya tashi ya yaƙi kahirai idan su ma suka yaƙe shi. Nan sai Allah ce bismillahir rahmanir rahim. A ba bismillah shi bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtum minal mushrikina. Ai ma'ana hazihi wannan to bara'atun minallahi, kuɓuta ce daga Allah wa rasulihi da manzon Allah. Zuwa ga wa Allah da annabin Allah suka kuɓuta, ba su ba waɗannan mutane. Sai Allah ce ilal lazina ahadtum minal mushrikina, zuwa ga waɗannan waɗanda kuka yi ma alkawali na daga mushrikai. Ahadan mutlaqan shine alkawali wanda yake sakiwa wai hauduna arba'ata ashhurin, ko kuma bayan wata 4 au fauqa ko abin da ya kamanci wannan. Wani alul ahadi, shi ko warware alƙawalin bima yuzkaru fi qawlihi, yana cikin abin da aka ambata a cikin zancen Allah da ya ce fasihu fil ardi, ku tahi a cikin ƙasa, aminina, kuna amintattu, ayyuhal mushrikuna, ya ku mushrikai, arba'ata ashhurin, wata 4. Kun san Allah ce akwai wata 4 masu alfarma. Waɗannan wata 4 masu alfarma to su ba a yaƙi cikinsu. To shi na sai aka ce makahirai ku tai a cikin ƙasa, kuna amintattu ya koyi mushrikai a cikin ƙasa wata 4. Wani wata 4 na farko shine Shawwal, sai Zulqa'ida, sai Zulhajji, sai Safar. Waɗannan wata 4 suna aka hana a yaƙi a cikinsu. Idan ka ga ko an yi yaƙi a cikinsu, su kafirai suna suka kama musulmi ɗauki, to musulmi ba za su ɗaga hannuwa a kashe su ba, dole su ma su tashi su yaƙe su. Sai Allah ya ce wa alamu annakum ghairu mu'jizillah. Allah ce ku sani ya ku kahirai, ba ku iya kumce ma azaban Allah. Duk inda kuka shiga, duk iya shegen da kuka yi, ku sani ba ku iya kumce ma azabar Allah. In ba a rabbantar da ku an ka kashe ku ba, wata ran mutuwa za ku yi, ku shiga cikin azaba ta lahira. Bale duk waɗanda suka sha da manzan Allah da ba su duko ba, mafi yawanci malam duk da dace su an ka kashe su an kai. Akwai waɗanda yawan yaƙin Badar an ka kashe, wasu yaƙin Sawiƙi an ka kashe su, wasu yaƙin Tabuka an ka kashe su. Kowane dai daga cikin yaƙin sai da an ka samu wasu kaso daga cikin kahirai waɗanda aka kashe. Shine cewa annallaha muhzil kafirina, sani dai Allah shine mai kumyatar da kahirai, ayi musullihum, mai kaskantar da su fi duniya, a cikin duniya, bil qatali, Allah zai sa a kashe kahirai, wa uhura, kuma azaba guda wadda kaskanci wanda Allah zai makafirai a lahira, bin nari, za a yi musu azaba da wuta. Bayan a duniya sun kaskanta an kashe su, in an zo lahira za a yi musu azabar wuta. Sai Allah ce wa azanun min Allah
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Ina jin ka alaramma. Allah mai girma da buwa ya ce wa azanun minallahi, bi ma'ana sanarwa na daga Allah, Wa rasulihi, sanarwa na daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ilan nashi zuwa ga mutane. Shela Allah ya da Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga dukkanin mutane a yaushe? Yawmal hajjil laqabari, ranar hajjiwar take babba, ai shine yawmal nahar, ranar suka a can garin Mina. Wa qarba asa nabi sallallahu alaihi wasallama aliyan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Sayyidina Ali minas sannati, daga shekara, wa hiya sanatu tis'in, ita ce shekara ta tara. Fa azzana yawman nahari bi Mina, Sayyidina Ali ya sanar da al'umma a ranar suka, ranar layya a can Mina, ya sanar da su wannan aya. Abin da ya ce musu, wa Allah ya hujja ba da amin mushrikun, ya ce bayan wannan dai aikin hajji, bayan wannan shekara, ba wani mushriki wanda zai ƙara zakkuwa ɗakin Allah. Wala ya dufu bilbaiti uryanan, ba za a kewaya a wurin ɗaki ba. Mushriki ya zo a wurin ɗaki, kasa su mushrikai in ana ɗawafi, to su in za su yi nasu ɗawafi tun a jahiliya kunci yana aka yi zindir a zo ana ɗawafi. To Sayyidina Ali ya sanar da mutane bayan dai ga shekara babu wani mushriki. Lokacin da musulunci malam an yi fatahun Makka, musulunci ya samu ɗaukaka. To Allah ce sanarwa na daga Allah da manzon Allah a ranar hajjiwar take babba. Me Allah ya ce? Annallaha bari'un minal mushrikina, Allah ya kuɓuta daga mushrikai. Wa uhudihim, Allah ya kuɓuta daga alkawalin mushrikai. Wa rasuluhu, haka shi ma manzon Allah ya kuɓuta daga mushrikai. A lura wani wannan aya, idan ka ce annallaha bari'un minal mushrikin sai ka ce wa rasulahu, to ka bata. Kamar ka ce Allah ya kuɓuta daga mushrikai kuma ya kuɓuta daga annabi Allah. Ashe wa sai ka ce annallaha bari'un minal mushrikin sai ka ce wa rasulu. Allah ya kuɓuta ba shi ba mushrikai, haka su ma shi ma annabi Allah ya kuɓuta ba shi ba mushrikai. Sai Allah ce amma har da haka, wa in tubtum, idan kuka tuba ku mushrikai, minal kufri, daga kafirci, kuka dawo kuka rungumi addinin musulunci, kuka zo kuka yarda da Allah gudana, kuka zo kuka yarda da annabi Allah aikakken Allah na, to fa huwa khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi gare ku, wanda ba ku samun kaskanci duniya. Sa'an nan in an tashi a lahira ba za ku ga wutar jahannama ba, imi in kun tuban mu Allah akan wannan kafirci. Amma fa in tawallaitum, idan kuka juya baya anil imani, kuka bar imani da Allah da manzon Allah, to fa alamu, ya ku mushrikai, ku sani annakum ghairu mu'jizillahi, ku ku zamo kuna iya kumce ma azaba Allah ba. Ba yadda za a yi ku kumce ma azaba Allah. Duniya sai Allah ya kaskanta ku, ya yi muku azaba, sa'annan in an tashi lahira sai Allah ya kumyata ku, ya kai ku a wurin wutar jahannama. Sai Allah ce ma manzo Allah, wa bashiril ladzina kafaru bi azabin nalim. Ya Rasulullahi, ka ba kafirai labari, ka gaya musu cewa azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su a ina? A lahira. Wace azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su? Huwal qatalu, shine kashewa. Wal isiru, koko a'a riba cewa fi duniya, a duniya za a ribace su a maida su bayu. Wannan sa'an nan ga wuta za ta tabbata gare su fil lahira, a cikin lahira, a can lahira. Sai Allah ce illal ladzina ahadtum minal mushrikin.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
Allah mai girma da buwa ya ce illal ladzina ahadtum, sai dai waɗannan waɗanda kuka yi ma alkawali minal mushriki ne, daga cikin mushrikai, kuka ce ku ba za a taɓa ku ba, amma me ba za ku kuma taimaka ma kahirrai ba akan su yaƙe mu. Bayan wannan sa'an nan kuma duk shekara ga bodan da za ku ba suwa. Sa'an nan da su kuka yi musu wannan, sun malam yanqusukum shay'an, sa'an nan ba su tauye muku komai ba min shuruɗil ahadi, daga sharɗoɗi na alkawali.
Sa'annan wa lam yuzahiru alaikum ahadan, ba su taimaki mutum guda ba, minal kuffari, daga cikin kafirai, alaikum, gare ku ba, ba su taimaka musu koda da ba da shawara ga yadda za a yi a durƙushe ku ku musulmai. To waɗannan mutane fa atimmu ilaihim ahadahum, ku cika musu alkawalin su, ila inqida'in muddatihim, har zuwa lokacin da alkawalin su ya ƙare, ai allati ahadtum alaiha, wadda kuka yi musu alkawali a kanta. Inna Allaha yuhibbul muttaqina, Allah yana son masu jin tsoron Allah, bi itimamil uhudi, shine masu cika alkawalla. Sai Allah ce fa izan salaha
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم.
Yana jin ka.
إن الله غفور رحيم.
Allah mai girma ɗauka ce fa izan salahal ashhurul hurum. Allah ce idan watanni masu alhurma su ko suka shuɗe. Kun san Allah ce akwai watanni guda huɗu masu alfarma wanda ba a yadda a yaƙi cikinsu ba, kamar da na bayani yanzu. Shine watan Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajji, sai watan Safar. Waɗannan watannin guda huɗu ba a yadda a yaƙi cikinsu ba. To idan waɗannan watannin guda huɗu suka shuɗe, to Allah ce ku mumunai, faqatulul mushrikina haisu wajadtumuhum. Wannan lokaci ku yaƙi kahirai, ku kashe su duk inda kuka same su, fil hilli aw haramin, a cikin hillina ko a cikin harami. In dai kun same su, to wannan lokaci ku daddake su a kashe. Sa'annan wa khuzuhum, ku riƙe su, bil isri, da ribacewa, a ribace su, a kasu wasu a maida su bayu, wanda ba a samu an ka kashe ba, da yaƙi ya kai yaƙi sun ka ɗaga hannu sun ka ce sun ba da ci, su kamo su na za a yi, a zaka a maida su bayu na musulmi. Sai Allah ce bayan haka wahsuruhum, Allah ce a tsare su, bi ma'ana a samu wani gidan kaso a sa su, shine fil qila'i wal husuni, a sanya su a cikin gidaddajin ne ko a cikin birane. Hatta yadtarru ilal qatl, sai sun buƙaci zuwa kisa, awil islami, ko su miƙa wuya su ce sun musulunta. Sai Allah ce wa musulmi bayan wannan, waq'udu lahum kulla marsadin, Allah ce ku zamna gare su akan dukkanin hayya, ai ɗariƙa yaslukunahu, duk hayyar da suka bi an so ku tattare ku haka, ku bari su bi nan. Amma mi Allah ce fa in tabu, idan suka tuba, minal kufri, daga kafirci, wa aqamus salata, suka tsaida sallah, wa atawuz zakata, suka ba da zakka, ko musulmi, fa khallu sabilahum, ku bar musu hayyarsu. Ashe sharuɗa abin da ake nema tuba. Duk lokacin da yau wanda an mushriki yayi nadama ya tuba ma Allah, to shi na ga samu malam ɗan gaga. Mutumin da ya shekara 70 shina shirka, amma da ya taho yanzu ya komo ma Allah yayi nadama, to Allah ya gafarta mai. Kai wata aya Allah ce ma mummunan aikin ga da yayi, sai Allah ya juya shi a maida shi aiki kyakkyawa. Shi sa abin da akan so al'umma musulmi tuba. Duk abin da ka kai a rayuwar duniya, abin da Allah kan buƙata ka yi nadama ka tuba ma Allah, kana tuba to Allah shi na shirye shi karɓe ka. Shine na gaya mana zunubi guda uku na. Akwai zunubin da Allah ke gafara, akwai zunubin da Allah bai gafara, akwai zunubin da Allah ba shi bari. Zunubi alaramma wanda Allah kan gafara, laihi tsakaninka da mahaliccinka. Zina ta kayi, giya ta ka sha, ƙarya ta kayi, wani dai lala aiki na kayi. In dai kayi nadama ka tuban mai Allah, to shi ko Allah shi na shirye kai tsaye shi karɓe ka. Zunubin da Allah ba shi bari, ba shi yaƙewa, bai bari a shi. Zunubin na tsakanin bayu da bayu. Ka ci dukiyar mutum, ba ka lafiya kai ta roƙo Allah shi yahe ma, ba shi yahewa. Ka zabu da kai ma mutum ƙazahi, ka yi mai ƙarya, ko ka yi giba da shi, ko ka ci da mai mutumci bisa banza bisa wohi. To irin wannan laifi shi ko Allah ba shi yahe shi.
Sai ko in ka zo ka durƙusa ka nemi gafara ga mutumin nan da kai yi ma wannan aikin, in ya gafarta ma, to haƙiƙa shi ma Allah ya gafarta. Zunubin da Allah shi ko baya gafartawa in an mutu ana yi, haramu shi na shirka. A ce mutum shi mutu shi na mushriki. Ku kan kanku ƴan kauɗi ba a san ku zo ku yi Allah shi gafarta mai. A'a, da kun ce Allah shi gafarta mai, mala'ikun Allah sai sun tsine muku su ce ku kuma ka Allah shi muku gafara, bali wanga wanda kuka roƙa ma gafara. Ashe idan ka san mutum mushriki na malai ya mutu, to in ka zo ce Allah ji kan musulmi, a ku ko mutane Allah ya ba ku hankuri. Amma haka daga hannu ka ce ai salati annabi, ai qul huwallahu qawa kaza, ka daga hannu Allahumma ghafir warham, ina Allah in dai mushriki na baya gafartawa. Amma wani laifi wanda ba wannan ba, wanda Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah baya gafarta duk laifin da aka shirka da shi, amma duk abin da ba shirka in Allah ya ga dama shi na ishi yahi. Yau mutum na mutu shina zina, bai bari ba, bai tuba ba, ba mu kankashi idanu mu ci shina jahannama. In dai shina sallah, shina azumi, shina zakka, to Allah ɗin san yadda za shi da bawan shi. Wa man yamutu wa lam yatub an wuzrihi fa wud ila Allah jami'i amrihi. Aka ce duk wanda ya mutu bai tuba akan laihinsa ba, dukkan lamurransa ka jingine ka miƙa ma Allah. Amma ita shirka Allah ba shi gafarta ta. Shi sa akan son duk wanda yake mushriki na ya riƙe wasu abubuwan gida shina bauta, wallahi tun ba a mai aski ba ruwa ba, shi ƙoƙari shi dawo shi tuban ma Allah, shi nadama shi tuban ma Allah, yana tuban ma Allah to Allah ya gafarta mai. Abinda ba a so a nace ai ta yi har mutuwa ta zo ta iske ka cikin wannan hali, to iya so shin na an kare. Shine Allah ce fa in tabu, idan suka tuba minal kufri daga kafirci su mushrikai, wa aqamus salata suka tsaye da sallah, wa atu zakata suka ba da zakato, ko mumunai fa hadu sabilan ku bar musu hayyarsu, wala ta ta'arradu lahum, kakku bijiro zuwa gare su ku ce za ku kawo musu ɗauki ko ku kashe su. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma Allah mai jin kai ne liman taba, ga wanda ya tuba. Duk mutumin da ya nadama ya tuba ma Allah, to Allah mai gafara ne kuma Allah mai rahama na gare shi. Wa inna hadu minal mushriki.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Allah ce wa ina hadu minal mushrikina, idan ɗaya daga cikin mushrikai istajaraka ya nemi ka amintar da shi minal qatl daga ciki daga kisa. Ashe wani ɗaya daga mushrikai yadda ka ce ya rasulullahi ka amintar da ni daga kisa, to fa ajiru ya rasulullahi ka amintar da shi, ya saka ya zauna tare da kai hatta ya sama a kalaman lahi, har shi saurari magana Allah. Wace magana Allah? Ita ce alqur'ani. Ashe mushriki na yanzu ya zaka inda annabin Allah ko yatto shi na sauraron maganar Allah, to nan a amintar da shi ka a kashe shi har shi saurari maganar Allah. Summa ablighu mamana, sa'an nan a isan mashi wannan amincin nashi. Aw mawdu'a amni shine mawdu'a amnihi, wurin amincin shi, wa huwa daru qaumi shine gidan mutanensa. Bi ma'ana ana iya ma a rikasa har a kai shi gidan mutanensa. In lam yumin, in ba shi imani ba, li yanzura fi amrihi, domin a saurara a cikin al'amarinsa. Allah ce zalikal mazkur, wannan abin da muka ambata, bi annahum, domin su qaumun la ya'lamuna, mutane ne waɗanda ba su san addinin Allah ba. Wala budda lahum, babu makawa gare su, min sama'il qur'ani, domin su saurari alqur'ani, li alamu, dan su san addinin Allah. Allah ce kaifa yakunu lil mushrikina
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wai kaifa yakunu lil mushrikina ahadun, ta yaya alkawali zai zamo ga mushrikai inda Allah wa inda rasulihi, a gun Allah Da gun manzon Allah. Wahum kafiruna, alhali su sun kafirce ma Allah. Kafiruna bihima, sun kafirce ma Allah da manzon Allah. To ta yaya alkawali zai zama ga waɗannan mutane? Sa'annan gadiruna, mutane ne masu yaudarar addinin Allah, su mushrikai, kuma mutane ne masu yaudarar manzon Allah. To ta yaya Allah zai ba su alkawali ko manzon Allah ya ba su alkawali? To sai Allah wani istisna'i, sai Allah ce illal ladzina ahartum indal masjidil harami, sai dai waɗannan waɗanda kuka yi ma alkawali a gun masallaci mai alfarma, masallaci na harami. A yaushe? Yawmal Hudaybiya, shine ranar Hudaybiya. Wahum Quraish, su ne Quraish almustasnuna min qablu, su ne waɗanda aka toge tun gabanin haka. To Allah ce fa mastaqamu lakum, waɗanda suka cika alkawali gare ku, ai aqamu ala ahdi, suka tabbata akan alkawali, walam yanqusuhu, ba su tauye wannan alkawali ba, to fastaqimu lahum, kuma mumunai ku cika musu wannan alkawali, alal wafa'i bihi, akan cika da wannan alkawali. Dan inna Allaha yuhibbul muttaqina, Allah shi na son mutanen da ke jin tsoron Allah. Duk mutanen da kan jin tsoron Allah, Allah yana son su. To Allah ya cusa mana imani da tsoron Allah cikin zuciya. Shi sa kullum nakan ce mana ba komi ba ne akan ce ma addini illa jin tsoron Allah. Duk abin da Allah ke umarni a aikata, a same ka ɗan uwa kana aikata shi. Duk abin da Allah kan ikine ce a bari, a same ka ka bar wannan abu. To idan ka samu kanka haka ɗan uwa, to kana cikin muttaqi na mahujin tsoron Allah. Amma Allah shi ce a yi kaza ka ce ba ka yi, shi ce a bari ka ce ba ka bari, to babu ka cikin mahujin tsoron Allah, babu ka cikin masu tsira a alkiyama. Allah ya taimake mu. Shine kad istaqama sallallahu alaihi wasallama ala ahadihim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsayo akan cikawa da alkawalin waɗannan mushrikai, hatta na ƙadu, sai da suka warware wannan alkawali, bi i'anati Bani Bakarin, suka taimaki Bani Bakar ala Huza'ata, akan Huza'a. Sai Allah ce kaifa.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتابى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Allah ce kaifa, bi ma'ana kaifa yakunu lahum ahadun, taya alkawali zai zamo ga waɗannan mushrikai? Kadiba wa in yazharu alaikum, idan suka samu nasara ma'ana akan ku, ay yazfaru bikum, suka rabbanta da ku, to kashe ku na za su yi. Wanda mutumin da yau in ya samu nasara a gare ka, kashe kana za a yi za shi, to ta yaya za ka yi alkawari gare shi? Sa'annan la yarqubu fikum illan wala zimma, ba su iya kiyaye kusanci gare ku ko kuma alkawari. Ba su dibin cewa ai ɗan uwanmu ne wani, ko ko muna da kusanci da shi, ko ko ba su dibin wannan alkawari. Bar yuzukum, ba haka ba ma cutata muku su kai mastada'u, muddin sun samu iko. Allah ce yurdunakum bi afwahihim, suna yaddar da ku da bakunan su. Idan suka saka ga bakuna suna muku magana, ca kai mutanen kirki na, amma wata ba kulubun, zukatan su ta ki ta imani ko ta cika da alkawari. Kai Allah ce su dai mushrikai wa aksaruhum fasiquna, mahi yawancin su fasikai na, ai naqiduna lil ahadi, mutane ne masu walwale alkawari. Ishtaraw bi ayati llahi.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Allah ce su mushrikan nan ishtaraw bi ayati llahi samanan qalilan, sun sai yan kuɗi kaɗan da ayoyin Allah, ai minar duniya din duniya, ai taraku ittiba'aha, sun bar biyatta lishawatu, domin shawar hawa da son rayuwa. Fasaddu kuma sa'annan sai suka tsare mutane an sabilillahi, akan addinin Allah. Akwai wasu mutane da dama mayya-mayyan nan na sun ka tsare suka shiga addini. Kaga zaman su Abu Jahal, mutanen da sun ka tsare akan shiga addini ba su da adadi. Zaman su Walidu bin Mugira, mutanen da suka tsare suka hana musu shiga addinin musulunci ba su da adadi. Kai Allah ce innahum sa'a ma kanu ya amaluna. Allah ce sani dai su abin da suka zamo suna aikatawa, Allah ce yayi muni. Shine mina na shine tsare mutane akan addinin musulunci.
Allah ce la yarqabuna fi mu'minin
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Allah ce la yarqabuna fi mu'minin illan wala zimma. Allah ce ba su kiyayewa a cikin mumuni su mushrikai, ba su kiyaye kusanci ko alkawali. Kai Allah ce ƙarshe dai kai wa ula'ika humul mu'taduna, mushrikai su ne ƴan ta'adda na Allah, su ne masu ƙetare halal su faɗa cikin haramun. Fa in tabu.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah mai girma ɗauka ce har yanzu dai duk shirkar da mushriki shi kai, duk irin ɓarnar da suka yi, fa in tabu, idan suka tuba, wa aqamus salata, suka tsai da sallah, wa atawu zakata, suka ba da zakka, to fa ihwanukum fid din, sun zamo ƴan uwanku a cikin addini. Ashe duk lokacin da mutum ya tuba yana dama, to wannan mutum ya zama ɗan uwanku a cikin addini. Shi sa ni ce mana tuba shi aka so ga mumuni. Nadama tun duniya, tun ba a kai ga ranar nadama da ba ta amfani ba, tun duniya a yi nadama a tuban ma Allah, to Allah shi na shirye shi karɓi mutum. Akwai wata ƙissa alama na sha ba mu ita.
Na'am.
Ba komai yasa nake gaya ma al'umma wannan ƙissa ba. Kar ka ga cewa duk laifi kayi laifi kaza, kayi laifi kaza, wataƙila Allah ba zai karɓe ka ba. Duk dai laifin da kai tsakaninka da Allah, kana nadama ka tuba, ya yahi ba. Wata rana Sayyidina Umaru ya to zai shiga gidan manzon Allah, sai ya tadda da wani bawa Allah bakin ƙofar gidan Annabi Muhammadu, shi na ta kuka, shina kuka, shina kuka. Kukan da yake shi ya ƙona ma Sayyidina Umaru zuciya. Shi ma Sayyidina Umar yake ci da kuka. Ya shiga inda Annabi Muhammadu, shi na ta kuka. Sayyidina Umar, Annabi ya dibi Sayyidina Umar ya ce, "Umar, lafiya kake kuka, lafiya?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, wani mutum ne na gani bakin ƙofar nan taka yana ta kuka, kukan da yake shi ƙona mai zuciya, shi sani kuka." Annabi ya ce, "Umar, a tai a shigo da shi." Aka zo aka shigo da shi inda manzo Allah. Annabi ya ce, "Bawan Allah, lahiya kake kuka?" Ya ce, "Ya manzo Allah, zunubai na suka yi yawa, suka yi yawa, suna suka sami kuka." Annabi ya ce mai, "To abinda nake maka umarni, ka tai kai nadama ka tuba ma Allah. Da zunubanka za su cika sama da ƙasa, in dai ka tuba ma Allah ka yi nadama, to Allah ya gafarta ma." Mutumin nan sai ce, "Ya Rasulullahi, zunuban da agaran sun yi cika sama ga da ƙasarka."
Na'am.
Manzo Allah ce, "To bawa Allah, zunubanka da al'arshi Allah wa ya girma?" Ya ce, "Ya manzo Allah, ina da tabbacin cewa zunubai na sun yi al'arshi Allah girma." Manzo Allah ce, "To bawa Allah, da zunubanka da kursiyin Allah wa ya girma?" Ya ce, "Ya Rasulallahi, ina da tabbacin cewa ni yau zunubaina sun yi kursiyin Allah girma." Annabi ya ce mai, "To yanzu ina tambayi ka tambaya ta ƙarshe, da zunubanka da gafara Allah wa ya girma?" Ya ce, "Hakika na san gafara ta Allah ta yi zunubai na girma."
Na'am.
Sai manzo Allah ce, "To bawa Allah, kamar wani aiki da ka aikata wanda har kana ganin zunubanka sun hice maka, sun cika saman ka da ƙasar ka? Zunubanka a naka gani kana ganin sun yi kursiyi Allah girma, zunubanka a naka gani kana ganin sun yi al'arshin Allah girma, wani zunubi na ka aikata?" Sai ce wa manzon Allah, "Ina jin kunyarka." Annabi ya ce mai, "Baka jin kunyar Allah lokacin da ka aikatar da wannan saba Allah ne zaka jin kunya?" Ya ce, "Manzo Allah, za ni gaya ma, ni mutum na mai bai ta kabarruka. Yau shekara 7 banda wata sana'ar da nika illa bai ta kabari. Sai an zo an sa mutum a kabari, nika zuwa da sa da dare in bece shi, in hiddo likafani, in sai sa likafani. Wani wata ma in an binne ta ni gama cita mai yar shawa, bayan na hidda mallaka wani, Sai na sadu da ita sa'annan in sace kila kafani in tura shi. Shi sa ashe abin gada ya faru yanzu tun azar mutane wasu na yi ne. Yanzu ka ga mutum wai dai har makabarta ya sato diga a ran kasa akwai ɗiba albarka irin wanka.
Subhanallah.
Digar da za a zuwa a gina bayan Allah na akwanci. Yau ana aje digogi makabarta kafin a kwanaka sai ka ɗaya ɗaya ana ɗaukiya sun ƙare.
Inna
‘Yan wasu kuna da aka kai mutane biyan su suka yi sai makabarta zo su sa ciki. Hatta da ‘yan kwankunan ganin alwala yau zuwa aka a cincike a sai sama ‘yan bola. Yau rashin imani ya kai mashi rashin imani. Kwanan baya wasu mutane sun zo gina kabari.
Na'am.
Sun huɗu ƙofar gina kabari kafin su ɗago kai su ƙare wani tsinani ya zo sa ciki ɗan mutu ya tuwo.
Inna lillahi.
To shi sa rashin imani malam. Allah shi kawo mana sauƙi.
Amin.
Ya ce ma manzon Allah banda wani aiki banda bai ta kabarinka. To garan na an kai wata baiwar Allah an sa an binne ta. Da ni zo ni hidda mata lakawani. Ya ce kuma sai ni yi amfani da ita.
Subhanallah.
Ina gama amfani da ita sai Allah mai duba ta rawai sai ta tashi ta liƙe mai riga. Ta ce bawan Allah baka ji kunyar Allah. Ranar da zai aje kursiyansa ya rabe hukunci ga wanda aka zalunta. Kini fa ka zalunce ni. Na farko ƴan uwana sun yi min wanka sun tsabta cike ni yau ka bar ni da janaba. Kuma ka keta sutura ta cikin musulmi cikin ƴan uwana na makabarta. Ta gaya mai lalakun magunguna annabi da yadda ya bushewar ɗan adam yau kabari bai ishe ka wa'azi ba in kana zuwa makabarta ka ce za ka wannan aiki da yadda bi haka annabi sai da ka mai tsawa ce tashi ta daga nan. Mutumin hita da inda wurin manzo Allah shi na ta kuka yayi cikin tashi dare da rana ba abin da ke sai kuka. Ya zo ya aza goshin shi ga ƙasa ya ce ya Allah na yi laifi tsakanina da kai, na tuba Allah, na yi nadama, na zo ƙofar annabinka jin mayya manyan zunuban nan nawa annabi Muhammad ya koro ni. Allah ina buƙata in sani in an karɓi tubana in ba a karɓi tubana ba a yanzu nan ina son wuta ta sauko daga sama a ƙona ni duniya kafin a ƙona ni a alkiyama. Sai ga Jibril ya saka inda manzo Allah. Jibril ya saka inda manzo Allah ce ya Rasulullahi Allah shi na gaida ka. Allah ce annabi Muhammad Allah ce a gaya ma wai shin kai ka halicci bayu ko Allah shi halicci bayunsa? Annabi ya ce Allah shi ya halicce ni shi ya halicci bayunsa. To Allah ce a gaya ma kai ka karɓar tuba ko Allah shi ka karɓar tuban bayunsa? Manzo Allah ce Allah shi ka karɓar tuban bayunsa. To ya ce wani bawan Allah Allah ce a gaya ma ya yi laifi tsakanin shi da mahaliccin rayuwar shi. Ya yi nadama ya tuba shin girman zunubai sai ka kore. Allah ce a gaya ma tun da laifi dai tsakanin shi da shi na Allah ce ya gafarta ma wannan mutum tun da ya nadama ya tuba.
Allahu akbar.
Annabi ya ce ina Bilal, ina Amara, ina Suhaibu Rumi. Manzo Allah ce ku tai ku nemi bawa Allah nan duk inda ya shiga. Ai mai bushara cewa ayi wahayi an gafarta ma. Suka shiga suna neman shi suka yi ga tashi malam. A ce musu jiya nan ya kwan. Ya yi haka. A ce musu jiya nan ya kwan ya suka biya sai da suka kai suka iske shi. Suka yi mai bushara cewa Allah ya gafarta ma. Suka taho da shi sai da aka zo bakin masallaci Annabi Muhammad. Ko da suka saka ana sallan magariba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja Fatiha ya ƙare sai ya ja alhaikumut takasur hatta zurtumul maqabir. Wai yawan dukiya na ya shigaltar da ku kuka ƙi bauta ma Allah har kuka zo makabarta. Jin an ambaci makabarta mutumin sai wata kururuwa sai faɗi ya mutu. Shi sa na ce mana abin da akan so ayi nadama. Yau ka ji lisa kahirran nan doko irin kahircin da sun kai. Su Abu Jahal duk irin yadda sun kai na iya shege inda sun komo to da Allah ya karɓe su. Ai daga cikin su akwai wanda Allah ya kaddarta da samun nasara. Da shi na ɗaya daga cikin ba su ɓanna ga addinin musulunci shine Abu Sufyanu.
Na'am.
Amma da ya dawo ya tuba ma Allah, sai Allah ya karɓe shi. Nan shine sai Allah ce fa in tabu, idan suka tuba, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa atawuz zakata, suka ba da zakka, fa ihwanukum, fahum ihwanukum, waɗannan ƴan uwanku na fi dini, a cikin addinin musulunci. Shi sa addinin musulunci, malam, ya haɗa duniya gaba ɗaya wuri guda. Mutane ne sun kararraba. Addinin musulunci, duk wanda zaka gani in dai mai cewa Allahu Akbar na, ya yadda da Allah, ya yadda da manzon Allah, ya yadda da sallah, ya yadda da azumi, ya yadda da aikin hajji, ya yadda da aikin zakka, wannan ɗan uwan kana. To duk abin da ya ƙara lalata komai, riƙon ƙungiyoyi. Da ka riƙe ƙungiya, mutum in shi shekara sallah, ya shekara azumi, duk yadda aka san kyautatawa ga addinin shi na yi, muddin ba ɗan ƙungiyar ka na shi ne, sai ka ɓata shi. Yanzu ka ji su faran nan, wani malami maƙaryaci cikin azumi shirara ƙarya. Yalla ko na san duk al'umma sarwa sun gane. Akan bai san Iran, har yana buƙatar ma waɗanda Yahudawa samu nasara akan Iran. Ya nuna cewa Iran ma ba a sallah. Babu masallaci na hamsu salawatu bale masallacin juma'a. Ka san duk inda aka bi ɗauko maƙaryaci, wanga ya kai maƙaryaci. Da nissa wani bincike a ramma, a cikin ƙasar Iran suna da manyan masayan masallaci ne, ba irin waɗanga namu da muka yan laci-laci ba. Masallaci na ‘yan an kai shi ka ta fara na shi ya ɗauki mutum 4,000 ko 5,000. Abin da gare su masallaci 17,000. Amma malamin ne ya sharara ƙarya, sabilin mi ba 'yan ƙungiyar suna ba. Kuma ma can da yake takama, ai ba duka 'yan Iran aka cewa duka 'yan Shi'a na ba, har can akwai irin 'yan ƙungiyar nasu da yake nema. Amma ce duka babu masallaci. Ka san in kana son ka ga tsinanne ko, ka ga irin wannan ka ƙari ganin tsinanne. Me a tsinanne? Maƙaryaci wanda Allah ya la'anta. Kenan shi Allah ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Allah ce kar ka tsayu ga abin da baka sani akan shi. In baka sani baka sani ba. Mista kaji ana ce ma Iran jamhuriya ta musulunci, sabilin duniya babu waɗanda suka kama addini kau da ƙafa irinsu. Duk wata doka ta bature ba su yarda shiga ƙasar su ba. To Allah ya ce wa nufassilu layati. Musu Allah muna rarrabe ayoyi liqaumi ya'lamuna, ga mutanen da suka sani, ay yatadabbaruna, masu lura da waɗannan ayoyin. Wa in nakasu aymanahum.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Allah ya ce hadda haka waɗannan kafirai, wa in nakasu aymanahum, idan suka warware alƙawullan su, alƙawalin da suka yi da ku, sun ka walwale wannan alƙawali, min ba'di ahadin, bayan alƙawalin su. Bayan haka, bayan sun walwale wannan alƙawali, wa da'anu fi dinikum, sa'annan sun ka shiga suna aibatar da addinin ku, suna faɗin ai addinin gar Annabi Muhammad ya zo ba addinin ƙwarai na ba, dole sai an bauta ma Lata, dole sai an bauta ma Hubal, dole sai an bauta ma Farashi. Suka shiga dai suna suka addinin musulunci. Kai Allah ya ce ya Rasulullahi, faqatulu a'immatal kufuri, ku yaƙi jagororin kafirci, jagororin kafirai. Su wane ne jagororin kafirai wancan lokaci? Su ne su Abu Jahal, su ne da kashi ana kiran mala'u, su ne da jama masu kuɗi na wannan lokaci. To Allah ce a yaƙe su, innahum la aymana lahum, domin su babu alkawali gare su, la'allahum yantahuna, idan aka yaƙe su ya ju su hannu su bar wannan kafirci. Ala tuqatiluna qauman.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ala tuqatilu qauman, ma'ana me yasa ba za ku yaƙi mutanen da nakasu aymanahum, suka warware alkawullansu? Ko mumunai mutanen gar suka warware muku alkawulla, wai me yasa ba za ku yaƙe su ba? Wa mu bi ihrajin rasuli, sun yi nihin su hidda manzon Allah min Makkata, a daga Makka.
Lamma tashawaru fihi, lokacin da suka yi shawara a cikin garin Makka bidarin Nadawa, a gidan Darin Nadawa, sun ka hiddo manzo Allah karhan daga cikin garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya fito daga garin Makka, ya taɓo tahiya, yayi nisa, annabi ya waiga ya ce kai garin Makka, ya ce ya Allah, ka san babu wani gari da nake so kamar wannan garin na Makka, amma tun da dole ta sa su hiddo ne, Allah ka zaunar da ni gari wanda yake mafi soyuwa gare ka. Allah ko sai ya ja manzo Allah ya kai shi a garin Madina. To nan Allah mumunai na shi kai ma tsawa akan mi, dan mi ba ku yaƙan mutanen da suka walwale muku wannan alkawari har suka hiddo manzon Allah daga cikin garin Makka? Kuma sa'an nan wahum bada'ukum awwala marra, su ne suka fara yaƙin ku tun farkon shuɗi, su sun ka fara yaƙa. Kafin a irin wanga yaƙi na bugawa tun ana garin Makka, ba a san adadin mutanen da aka kashe wa manzo Allah ba akan su yi imani da manzo Allah. Ba a san adadin mutanen da an ka ji ma rauni ba akan su yi imani da manzo Allah. Bayan manzon Allah ya komo garin Madina, daga can aka ɗauko tankokin yaƙi aka nufato a zaka iske manzo Allah a kashe. Allah ce ai suna suka fara taɓo ku yaƙi tun farko. Allah ce a tahshawnahum, shin ku mu'minai za ku ji tsoron su? Ai ma'ana kar ku ji tsoron su, ba kowa ba ne kafiran nan. Fallahu ahaqu an tahshawu, Allah shine ya cincinci ku ji tsoron sa, bi tarki qitalihim, cikin bari yaƙin su, in kuntum mu'minina, in kun zama mu'mini hakan na gaskiya. Qatiluhum yu'azzibuhum Allah.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Allah ce mu'minai ku tashi ku falka, qatiluhum, ku yaƙi waɗannan kafirai, yu'azzibuhumullahu, kuma idan kuka yaƙe su Allah za shi musu azaba, bi qatlihim, da kashin nasu, bi aidikum, Allah za shi muku azaba da hannunku, wa yukhzihum, kuma Allah ya kaskantar da su, bil asari, da riba cewa, wal qahari, koko da rinjaya. Sa'annan wa yansurukum alaihim, Allah zai ba ku cin nasara a kansu. Abinda Allah ka yi annabi a tai a yaƙe su, in kuka ta yaƙin su duk yadda kun gan ku ƴan kaɗan, to sai Allah ya ba ku cin nasara a kansu. To addini na kaɗan malam shi na baƙo. Da musulmai suka yaƙi kahirai suna ƴan kaɗan, har sun ka zamo masu yawa. Duk inda za su kutsa su yaƙi arnan nan, sai Allah ya ba su cin nasara. Shine sai Allah ce wa yashfi sudura qaumin mu'minina, sai Allah ya warkar da zukatan mu'minai. Bi ma'ana abin da mu'minai ke da haushi, yau gashi Allah ya kasara musu shi. Yau mu'minai ai babu waɗanda suke haushi irin su Umayyah bin Khalaf Jahami. Umayya fa lokacin da aka hido manzo Allah daga Makka aka taho Madina, ya ce yau ka kawo mai manzo Allah ɗame, ko ya kawo mai kan manzo Allah gashi, tukuicin da za ya bashi Umayyah bin Khalaf Jahami, ya ce raƙumi 100 zai bashi. Shi sarar da an ka zo yaƙin Badar, irin azabtar da ya ma Bilal can farko kamin sayyidina alaihi sayyidina Abubakar sai sa a sa a bashi kashi, lokacin nan a Bilal yana bawa gari zuwa gari shi. Amma da aka zo yaƙin Badar, Bilal shi lakaɗi na alana Allah ya kashe shi. Da yaƙi ya yi ƙamari, shina tsarwa, shina sa takobi, shina abin ga nan, Bilal da ya zaburo kafin shi ka Bilal ya dace ke shege kai ya faɗo. To nan abin da Allah yake ma mumunai bayani da shi, su tashi su kama addinin musulunci, ba an shira kwaraku. Sai Allah ya ce wa yashfi suduru qaumin mu'minina, sai Allah ya warkar da zukatan mu'minai bima fa'ala bihim, kuma bima fu'ila bihim, ga abin da aka aikata da su. Mun banu Huzama, su ne banu Huza'a. Wa yuzhibu gaiza qulubihim.
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa yuzhib gaiza qulubihim, Allah ya tayyada abin da ke bata ma mu'minai rayuwa. Wa yatubu Allahu ala man yasha'u, Allah ya karɓi tuba akan wanda ya so, bin ruju'i, da komawa, ilal islami, zuwa ga musulunci. Shine ce ka Aba Sufyanu, kama Aba Sufyanu a can farko yana tare da su Abu Jahal, Yana tare da su Uqbatu bin Abi Mu'ayyid, shina tare da su mai ke da suna Utuba, su Shaiba da mayya-mayyan waɗannan. Duk inda za a ƙulla wa musulunci makirci, tare da Abu Sufyan ake ƙulla shi. Amma me da Allah ya ga damar ya riske shi da rahama, a ƙarshe ƙarshe sai ga Abu Sufyan ya musulunta, ya tuba. Shine sai Allah ce wallahu alimun, Allah masani ne ga halittarsa, hakimun, kuma Allah gwani na. Am hasibtum.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Allah ce wai am hasibtum, shin kuna zaton an tutura ku a bar ku haka sagaka? Na mumune na Allah yake ma ishara, kakka ji cewa dan ka imani da Allah ko wani daɗi sai ka shiya. A'a, duniya gidan kwasana ga mumuni, aljanna ce ta kahuri. Dan duniya shi sa can a suratul Ankabut Allah ce aba a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Allah ce mutane suna zato a bar su haka sagaga kawai su ce su yi imani ba a jarabce su ba. To sai ka samu jarrabawa. Jarrabawan nan in ma ta jiki, in ma ta dukiya, Allah bai barin ka. Shina sai Allah ce ma hasibtum, shin kuna zaton an tutura ku a bar ku haka? Wala ma ya alamin lahu, Allah ma'ana bai sanar suwa ilmin zuhuri, sani na zuhuri na bayyana ba, allazina jahadu minku, waɗanda suka yi ƙoƙari a cikin ku. Dole sai Allah ya sanar da mutane waɗanda suka yi ƙoƙari daga cikin ku bil ikhlasi, da kaɗaitar da Allah da bauta. Wala yattakizu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija, sa'annan ba su riƙi walijata abokan hira ba, ko walija wasu masoya waɗanda ba mumunai ba, min dunillahi, wanda kuma bayan Allah, wala rasulihi, ko kuma bayan manzan Allah, wala almu'minina, ko mumunai. Sai Allah ce wallahu khabirun bima ta'maluna, Allah masani na ga duk abin da kuka aikata. Duk abin da al'umma ta aikata Allah ya sani. Ma kana lil mushrikina ay
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Allah mai girma ɗauka ce ma kana lil mushrikina ayi amaru masajidallahi, baya yiwuwa ga mushrikai su raye masallacin nan Allah. Ai bi duhulihi wal qu'ud fihi, su shiga masallacin Allah ko hu zamna a cikin masallaci, ba yiwuwa ga mumunai. Kenan a ba yiwuwa ga mushrikai, ma kana lil mushrikina, ba yiwuwa ga mushrikai ayi amaru masajidallahi, su raye masallacin nan Allah, shahidina ala anfusihim, suna masu kawo shaida akan kawunan su, bil kufri, cewa su kafirai na. Ashe in za a zo a raya masallaci a yi sallah ko a zauna cikin masallaci a yi tasbihi, mushriki ba a yarda ba. Wanda za shi zo ya zauna shi yi tasbihi ko shi yi sallah cikin masallaci shine wanda ya imani da Allah, ya imani da manzo Allah. Shine Allah ce shahidina ala anfusihim, suna masu kafa shaida akan kawunan su, bil kufri, da kafirci. Ula'ika, waɗannan kafirai, habidat a'maluhum, ayyukansu ta ɓaci, li adami shar'iha, domin rashin shar'i wanda ake karɓa aiki. Sa'annan wafin nari hum haliduna, Allah ce su hum haliduna, za su dawwama fin nari, a wuta. Wanda suka mutu suna shirka, in an sa su wuta za su dawwama a ciki. Su wane ne alaran makarayi masallacin na Allah? Inna ma ya amuru masajidan
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innama ya amuru masajidallahi, sani dai masu raya masallacin na Allah su wane ne kan zuwa masallacin ne Allah su yi sujuda su yi ruku'u? Sai Allah ce mana billahi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah tun daga zuciyarsu Har harshensu, har gangar jikinsu ya sakankance musu Allah gudana su yi imani da shi. To waɗannan su kan raye masallacin na Allah. Sannan wal yawmil lahiri, su ne waɗanda suka yi imani da ranar ƙarshe, ita ce rana ta alkiyama. Ka san kahirai mahiyancin ba su yarda ana tashi alkiyama ba. Abin da suka ce, ai za mitna wa kunna turaba a inna la mab'usuna. Washin idan muka mutu muka zamo ƙasa, shin wai ƙaƙa za a yi a tashe mu? To Allah ce masu raye masallacin na Allah su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar alkiyama. Sa'annan wa aqama salata, suka tsaye da sallah. Wa ata zakata, suka ba da zakka. Wa lam yahsha ahadan illa Allah. Ba su ji tsoron kowa ba. In ka ji wanda za su fargaba su ji tsoro shine Allah. Allah ce fa asa, tabbas, ula'ika, waɗannan waɗanda muka zano muku, waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da rana ta alkiyama, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, ba su jin tsoron kowa sai Allah. To Allah ce waɗannan tabbas ula'ika an yakunu minal muhtadina. Allah ce waɗannan sun zamo cikin shiryayyu. Waɗannan sun zamo a cikin shiryayyu, in ji Allah mai girma da ɗaukaka. Allah shi taimake mu. Allah shi haɗa mu da gafararsa. ‘Yan uwa, muna cikin lokuta masu tsada na ƙarshen wata na Ramadanu da Allah ya ce Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Allah ce daren nan na Lailatul Qadri, ibada cikin shi ta hi ibadar wata 1000. Idan ko ka lisa wata 1000 na duniya, abin da gare su shekara 84 da wata 3. To daren nan da annabi ya yi muna, Allah ya muna hira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ce kwanakin gana 10 aka samu shi, amma ana samun shi ne a wutiri, ko 21, ko 23, ko 25, ko 27, ko 29. Shi sa wanga lokuta da sun kama al'ummar musulmi, kaɗa gado na akai a baro shi, matala kaɗe tana akai a baro ta, wasu su komo masallacin ne su tsaya su yi tsaye kal bunyanil marsus, suna bautar Allah don su dace ga wannan dare. To muna fata Allah ya samu dace da wannan dare. Allah shi muna taimako mu duniya da alkiyama. Allah shi ruha mana asiri duniya da kiyama. Shi sa wajibi na ƴan uwa, in wanga lokaci ya kama kaga al'umma na kuma masallacin ne, ba dan biɗin wani abu na, dan a dace da daren nan. Daren nan ba wani abu aka gani ba. Wasu na haɗin mun ga Lailatul Qadr, a'a, ba wani abu na aka gani ba. In dai Allah sa ka dace cikin wannan dare, sabili yana zaɓaɓɓen dare. Abin da ya sa ya zan zaɓaɓɓen dare, sabilin dare na wanda an ka fara saukarsa Alkur'ani cikinsa. Da zaran ka dace ka bauta ma Allah ga wannan daren, to za ka samu wannan ɗimbin lada. Allah shi taimake mu. Allah shi ruha mana asiri. Allah ya sa mu dace duniya da alkiyama. Daga nisan shi na ɗago min hannu, shi na nuna mana cewa lokacin da aka ɗiban muna yayi. A nan za mu dakata insha Allahu, sai gobe idan Allah ya muna yawancin rai. Da fatan inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka kuskure kuwa Allah shi yahi mana. Wanga wata mai ɗimbin albarka, duk albarkar da kake zubowa, Allah ka samu birgima cikinta. Arama mu cika da Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
إن شاء الله.
Yau a gaishe ku.